Assalamu alaikum wa rahmatullah. A mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan sana'o'in masu burujin mizanu. Masu burujin mizanu za ku iya yin duk abin da ya danganci transportation da kuma communication. Dukkan abin da ya danganci sadarwa ko kuma tafiye-tafiye. To insha Allah in kun yi za ku samu ɗaukaka a ciki. Kamar irin sai da wayan hannu, abin da ya danganci kwamfuta, buɗe cafe, abin da ya danganci aikin gidan rediyo, jarida, shine dai aikin gidan rediyo ɗin, banki, sai aikin banki, abin da ya danganci POS, da dai sauransu, da ba da ilimi, da buɗe guraren ilimi, da sana'an gwal, da sana'an tuƙi, sana'an tafiye-tafiye. To insha Allah idan kun yi shi za ku samu ɗaukaka a ciki. Sannan kuma masu buƙatan su san nasu sana'o'in don samun buɗi da ɗaukaka za su iya tuntuɓar mu ta kira ko WhatsApp, ko su bi mu ta Facebook. Insha Allah za mu gaya musu nasu. Ko da yau a haifi yaro wanda ya zamana ana so a gane wani course ne ya kamata ya yi, shin ɗan boko ne ko malamin addini zai zamo, to duk za mu iya, ko ɗan kasuwa ne, duk za mu iya gaya muku wannan. Za mu sanar da ku game da yaranku ko da ma yau a haife su. To kaga sai ku san wane tsari za ku ɗora yaronku don ya samu ɗaukaka a kai, kamar yadda Turawa sun daɗe suna irin wannan su dama da Indiyawa. To sannan kuma masu buƙatan fassarar mafarkinsu za su iya tuntuɓar mu. Su ma masu buƙatan fassarar tafin hannu za su iya tuntuɓar mu, ko su kira su gaya mana zanen hannu nasu ta waya, ko kuma su turo mana ta WhatsApp ko kuma ta Facebook. Duka insha Allah in an kira za mu gaya mutum mai damuwansa, mu kuma ba shi mafitan da ta dace. Sannan kuma wanda suke sun rasa mijin aure, ko mijin yana zuwa magana sai ƙarfi ya lalace, duka muna ba da mafita. Ko wanda an yi aure kwata-kwata ba a samun zaman lafiya, ko wanda daga yin aure sai kaga kwata-kwata babu ci gaba a rayuwa duka, ko kuma ga wanda daga yin auren an ga ci gaba amma kuma abin ya dawo daga baya lalace. To duka za mu iya gaya mutum ga hanyoyin da ya kamata a bi, ga kuma matsalolin da ya haifar da wannan. Insha Allah kuma za a dace da yardan Allah. A masu ɓangaren kasuwanci su ma insha Allahu za mu iya gaya musu kalan matan da in sun aura kasuwancinsu zai ɗaukaka, da kuma kalan sana'an da in sun yi za su samu ɗaukaka a ciki. Sannan kuma masu buƙatar ɓangare na ɗaukaka a wajen sabgoginsu, to muna da abubuwa ne kala-kala. Amma kaɗan daga cikinsu su ne ɓangaren zobe. Akwai wanda kuma ba na zobe ba ne, su kuma ɓangaren sha ne da sauransu, da wanka ko da hayaƙi da dai sauransu, suna nan kala-kala. Amma na zoben za mu yi bayani a kai saboda yanayin lokaci. Shi akwai na kariya, akwai kuma na kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma na ɓangaren mai ismin layi azam mai aiki 100 ba ɗaya. Kaɗan daga ciki shine ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci. Yana maganin rariya hannu, kambun baka, maita, tsafi da dai sauran abubuwa, yana kuma kawo bunƙasan dukiya da arziki. Sannan kuma akwai mai ismin layi azam da kuma ruhani. Shi kuma wannan yana kawo bunƙasa da ɗaukaka na dukiya shi ma. Kuma sannan idan kai mawaƙi ne zai dinga kawo maka fasaha akan waƙanka. Idan kuma kai ma'aikaci ne zai dinga kawo maka fasaha a yanayin yadda kake. Duk aikin da kake za ka ga kana da baiwa wanda ba kowa ke da irin shi ba. In kai ma'aikacin rediyo ne sai ka ga baki ɗaya ana buƙatan program ɗinka. Idan ka tsara bayanai sai ka ga baki ɗaya ba a jin daɗin labarin mutane. Sai irin naka. Duka akwai wannan. Akwai kuma wanda za ka ga wajen dai ko ma dai menene kake yi, in malami ne ka ga yanayin bayaninsa ya bambanta da na mutane. Sai ka ga ana ganin baiwan nasa ya wuce tunani. Sannan haka mai harkan kasuwa sai ka ga ana ganin A yanayin salo na kasuwancinsa ya bambanta da na mutane da ɗaukakansa a cikin kasuwa. Duka sai ka kwastomomi sun ƙi gudansa. To duka muna da wannan hanyoyin wanda insha Allahu idan aka bada, to sani cewa shi ruhani ba wai aljani ba ne. Yawwa, kowane ɗan adam yana dama yana da ruhaninsa. Su dama a halittu daga mala'iku sai ruhanai. Kowane ɗan adam yana da ruhaninsa da mala'ikan wannan ruhani. Kuma kowane ɗan adam dama yana da aljaninsa. To amma da dai ruhanin muke aiki, saboda shi aljani in ka ce za ka yi aiki da shi, akwai lokacin da zai rabu da kai, ko ya kafa maka wasu sharaɗai wanda idan baka bi ba sai ka ga ya guje ka. Shi kuma ruhani wannan bawan Allah ne, ba abun da yake so dama sai ibada. Insha Allah. Sannan kuma masu fama da matsalan jinya dai kala-kala, kuma wace iriya ce, insha Allah za su iya tuntuɓar mu, sai mu scanning da tauraron ɗan adam mu gane ina ne matsalan yake, kuma mu ga ina ne warakan yake, asibiti ne ko gargajiya ne da dai makamantansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.